Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na kanun labaran ƙarshen mako wanda ke zuwa muku a duk ranar Lahadi. Yau Lahadi 1 ga watan Safar, hijira 1444, daidai da 28 ga watan Agusta, shekara 2022 miladiya. Ga kanun labaran. Najeriya ta shiga jerin manyan ƙasashe biyar na yawan ɗaliban da ke tsallakawa ƙasashen ƙetare don neman ilimi. Rundunar Sojan Najeriya ta kori sojojin da ake zargi da kisan Sheikh Goni Aisami na jihar Yobe. 'Yan bindiga sun datse wani manomi hannayensa guda biyu a jihar Zamfara. Masana sun gargaɗi Wike kan goyon bayan Atiku. Hukumar Wutar Lantarki ta ƙasa reshen jihar Neja ta datse wutar lantarkin gidan gwamnan jihar Neja, rigima sabuwa. Zulum bai da hannu game da rufe hedikwatar jam'iyyar NNPP reshen jihar Borno. Jam'iyyar APC ta nisanta kanta da wannan rufe hedikwatar a birnin Maiduguri. Mun damu kan halin ƙunci da 'yan Najeriya ke ciki daga fadar shugaban ƙasa. Mun yi tir da rufe hedikwatar NNPP a Maiduguri, ɗan takarar jam'iyyar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da haka. Da yiwuwar mu soke ƙungiyar ASUU, in ji gwamnatin tarayya. Ban furta cewa ina goyon bayan Tinubu ba, in ji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Kimanin yara 5,000 ne a Najeriya ke fuskanta ka iya mutuwa saboda yunwa a watan Oktoban bana. Najeriya za ta fara sarrafa motoci masu aiki da wutar lantarki a shekara ta 2023. Wata mata ta sayar da jaririyarta 'yar kimanin sati 3 da haihuwa Naira 600,000 a jihar Ogun. Tabɗijan. Ƙungiyar 'yan sanda ta ƙasa wato PSC ta ba da sanarwar cewa za ta tafi yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Litinin mai zuwa. Ba lallai ne a yi zaɓe a wasu sassan Arewa ba, in ji gwamnonin Arewa. Ƙungiyar masu tace labarai da haɗin gwiwar Serap sun shirya don shigar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙara game da rufe tashoshin yaɗa labarai 53 da aka yi a makon jiya. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewar tsadar rayuwa da ƙarancin abinci da ke ƙaruwa sun haddasa ɓarkewar zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a Saliyo. An lakaɗawa wasu 'yan jarida guda huɗu duka a ƙasar Zimbabwe. Ƙasashen Afirka za su fuskanci fari a daminar bana. Kasancewar a ranar 26 ga watan Agusta kowace shekara ake keɓewa don gudanar da bikin Ranar Hausa ta Duniya, ga dukkan wani Bahaushe da ke tarayyar duniya yakan nuna wannan rana ga ɗan uwansa murnar wannan rana. A nan tashar Dala 360 mu ma mun yi namu shagali don tunawa da wannan ranar Hausa ta duniya. Muna taya ɗaukakin al'ummar Hausawa murnar wannan rana. Ina cikin wannan karatu ne na yi karo da wata karin magana yayin wannan shagali a shafin sada zumunta kamar haka: Haihuwa ba ta yi rana ba, Katsinawa sun hangi Buhari cikin Yarbawa. A nan muka kawo muku ƙarshen kanun labaran makon, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Dala 360 domin samun sabon shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Da haka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Da za ku malla sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.